Azal, babi na 46. Rauda ta rinƙa rarraba ido, a hankali ta ce, "A gidan Atu ne da na je na canza kayanta ne da zan yi girki. To kuma muna fira ya ce an ce kin aiko da wani saƙo, shi ne na zo ban san shi ne ba, sai kawai ya kawo ni nan ɗin." Ma ta sake tsare fuskarta da kallo ta ce, "Waye ya ce ɗin?" Rauda ta sadda kanta a hankali ta ɗago tana kallon Ma ta ce, "Shi yayanmu." Ma ta gyaɗa kai, sai kuma ta yi ɗan murmushi ta ce, "Ok, je ki yi wanka ki cire tufafin nan, ki same ni a ɗakina." Rauda ta gyaɗa kai ita ma, har ta juya Ma ta ce, "Baby." Da sauri ta juyo gabanta na ɗan faɗuwa. Ma ta ce, "Me za ki ci in dafa miki?" Rauda ta sadda kanta tana jin wani irin zafi na sake ratsa mata jikinta dangane da Ma. A raunane ta ce, "Komai ma zan ci Ma." Ma ta gyaɗa kanta ta sake yi mata alamun ta je. Tana tafiya Ma ta miƙe ta nufi ɓangaren Hajiya. Ta same ta zaune tare da Nana da 'yar gidan Nanar suna maganar da kana gani za ka gane ba ta daɗi ba ce. Ba tare da ta nuna wani abun ba ta gaisar da Hajiya, sannan ta juya don komawa. Kamar daga sama ta ji Nana na gaishe ta, kafin ta rufe baki 'yarta ta gaishe ta ita ma. Dakatawa ta yi ta juyo tana kallon su, kamar wacce ke son gane in su ɗin ne ko ba mutane ba ne ba a zaune. Sai kuma ta ɗan ɗauke dubanta ta wuce, don har ga Allah ba ta yarda cewa ita ake gaisarwa ba ko kaɗan. A raunane Nana ta kalli Hajiya ta ce, "Hajiya kin gani, wallahi Amira ce ba ta son zumunci da ni. Ni a yanzu ba ni da abin faɗa sai dai na ba kowa haƙuri, amma don Allah ki saka baki a cikin lamarin nan. Ki duba ki ga yarinyar nan a halin da take ciki. Hajiya wallahi ba ma barci, an ce aljanu ke damunta, an ce jifa ne. Hajiya ga lamarin Yusuf da ta ƙaƙaba wa zuciyarta. Hajiya ita ma fa jikarki ce, kuma tana ɗaya daga cikin jikokinki mafi soyuwa a zuciyarki. Amma sai ki ƙyale ta ta shiga wani hali a kan abin da kin sani sarai kin fi ƙarfinsa a wajen iyayen Yusuf. Shi kuwa idan mahaifiyarsa ta ce ya yi abu, ko miye yi yake yi Hajiya. Yaya za a yi a ce an ƙara ɗaura masa wani auren tana raye ba da ita ba? Don Allah Hajiya ki ceci jikarki. Hajiya ta sake duban Diana, wacce ke zaune gaba ɗaya kamar ba ita ba. Diana ta bushe ƙau, sai baƙin baki da ƙwalaƙwalan idanuwa, kana kallonta ka ga zaburarriya. Kai ta girgiza tana kallonta ta yi murmushi ta ce, "Kin ga, ni ba zan yi masa wani auren haɗin ba kuma, wanda na yi masa ya isa. A gabana idan yana da damar ƙara wata, sai dai zaɓinsa. Idan har ya yi niyya, ya daidaita kansa da ita ba zan hana ba, in kuma ya ƙi ki yi haƙuri. Da a ce za ki ji shawarata da na ba ki Nana. Kin ga Diana fa a yanzu ba wai maganar aure ne ya dace a yi mata ba, ya dace ta je ta ga likita, tun daga kan na lafiyar jiki, na ƙwaƙwalwa da na harkar shaye-shayen nan. Idan Allah ya sa ciwon ta bai yi nisa ba, sai ki ga ta zama mutum. Ta yiwu idan ta dawo hayyacinta ki ga ba ma za ta so shi ba. Amma a yanzu fi sabilillahi ko ke aka ce a ba Ruslan irin haka, ai kya ce a'a balle Yusuf sarki ne fa. Allah ya sanyaya ko mene ne, amma a rinƙa yi ana yin abin da hankali zai ɗauka. Ni nan da kike gani, wai ki ce na kasa yafe miki ko me? Haba, yaushe zan tsaya ci gaba da riƙe ki a rai bayan ni na haife ki? Ai da kin jima da watsewa. A kullum idan na yi sallah sai na kama sunayenku gaba ɗaya da na haifa da waɗanda na riƙe. Na roƙar muku gafara da shiriya da kariya da kyakkyawan ƙarshe da sakamakon aljanna. Ba zan ware ki ba saboda butulcinki, sai dai zan yi taka-tsantsan, don kuwa Nana wallahi ban yarda da ke ba, ina saka wa raina kina iya cutar da ni mahaifiyarki, tun da kika kwashe lokaci mai tsayi kina cutar da ɗan zumunki. Ku je kawai Allah ya sanyaya. Waɗannan kalamai na Hajiya sun ƙara rikita duniyar Nana, takan ji a duniya ta fi kowa asara. A da dan ta zamto mace wacce ba za ta yi mulki ba, kuma 'ya'yanta ba za su yi mulki ba. Sai dai a kwanakin nan da take fuskantar tsantsar tashin hankalin duniya daga kowa, ya sa ta fara manta abin da ya jaza mata baƙin jinin. Ta dawo ta rinƙa fuskantar rayuwa da abin da ake kira shiga ukun duniya da lahira. Domin ko mahaifiyar da ta kawo ta duniya ba su da wata hulɗa ta kusancin da ta wuce hangen nesa da kiyayewa, gudun kar ta cutar da ita. Tana gaba Diana na biye da ita kamar za ta faɗi. Suka fito suka nufi ɓangaren su. Suna shiga Diana murna a buɗe kamar yacce shaye-shaye ya buɗe mata ita, ta dubi mahaifiyarta ta ce, "Mama, yanzu yaya zan yi kenan?" Murya na rawa tana dab da fashewa da kuka.
Ta ce, "Haƙuri za ki yi, na ce haƙuri za ki yi kamar yacce kowa ke yi idan ya rasa wani abun, ki yi haƙuri da shi. Ki yi haƙuri na ce Diana." Diana ta sake kallonta ƙirjinta na dukawa ta ce, "Mama, idan ban same shi ba ina iya mutuwa." Nana ta kafe ta da ido, ido cikin ido ta ce, "Sai ki mai da hankali." Daga nan ta bar ta nan tsaye ta nufi ɗakinta, ta faɗa saman gado ta fashe da matsanancin kukan da ta kasa hana fitowar amansa, kuka mai gunji da tashin hankali. Tabbas maganar Yusuf ta tabbata a lokacin da ya ce da ita sai ya addabe ta, ga shi kuwa yana addabar tata da muguwar addabar da ko kallo ba ta ishe shi ba, yana ƙona duniyarta da shiru da kyautatawa, bai fito ya yi fito-na-fito da ita ko wani fitinan ba, amma a haka ita ke wahala fiye da kowa a rayuwar nan ta yanzu. Ita ta san an gama gamawa da ita, ba ɗan uwanta, ba mahaifiyarta, ba mutanen gida da na waje, sai ɗaiɗaikun da ke ƙara tunzura ta zuwa ƙara tsanar Yusuf ɗin. Su ɗin ma tana iya rantsewa ingiza wawa suke yi mata. Wannan kenan. Bayan fitar su Nana da kusan minti 20 ya shigo falon Hajiya, ganin ba ta falo ya ƙarasa ɗakinta yana sallama. Kana ganinsa za ka gane yana ɗauke da magana ne, wacce ba zai bari ta kwana ba. Hajiya da ke kwance saman gadonta ta kama ta zauna tana kallonsa ta ce, "Malik ne? Barka da warhaka, ina fatan lafiya kake." Baki ya fara cinnowa kafin ya jingina da bango yana kallonta ya ce, "Shi kenan ni kenan sai a rinƙa yi min auren dole kina kallo ba za ki hana ba." Hajiya ta kafe shi da ido, a hankali ta ce, "Auren dole kuma?" Yusuf ya gyaɗa kai yana kallonta ya ce, "Tabbas." Hajiya ta ɗauko hannunta ta dage haɓarta ta ce, "Da Rauda ɗin aka yi maka auren dole, Malik?" Yusuf ya kuma gyaɗa mata kai ya ce, "Gaskiya ya ishe ki haka nan, kin ga daga wannan a bar ni na zaɓa, dama shi na shigo in faɗa maki." Har ga Allah Hajiya sai ta rasa amsar ba shi, ya zamo ta raka shi da ido har ya bar ɗakin nata ya rufo mata ya tafi, sannan ta sauke ajiyar zuciya tana girgiza kai, sai kuma ta saki murmushi ta yi addu'a ta sake komawa ta kwanta, don sarai za ta nuna masa auren dole ba dai auren ya ce ba, ba ki ji ana faɗin ƙarfe duka ƙarfe ba ne, yi a hankali kar ki jimu, ki kuma cinye sumul ki zo nan ki kwanta, Ma ke faɗa wa Rauda da ke kokawa da allura zaune gaban filet ɗin abinci. Ɗagowa ta yi ta kalli wajen da Ma ke nufin ta kwanta saman gadonta, sai ta ɗan yi shiru tana tunanin rabonta da kwana saman gadon an ɗan jima fa, kuma ita ta so su yi magana da Ma, amma gaba ɗaya Ma ta ƙi ba ta dama, ba ta san dalili ba. Ajiyar zuciya ta sauke ta shiga cin abincin tana tunani a cikin ranta, ita kaɗai sai ta jinjina kai ta kuma girgiza ta dantse leɓe, ta kuma ɗauke kanta. Har ta gama ta kwashe kwanukan ta kai kicin, ta ɗauraye ta dawo da sauri ta shige ɗakin Ma, don ba ta so su haɗu da Salima a yau. Ba ta san yaya za ta iya da tambayoyin Salimar ba, ba ta san ko tana da amsar ba Salimar ba, don ita ɗin ma ba ta da amsar ba kanta. Da ɗan gudu ta shige ciki ta ƙarasa ta yi brush ta fito ta kwanta. Ta jima tana juye-juye kafin ta yi barci. Duka Ma na zaune tana kallon ta, har sai da barcin ya ɗauke ta sannan ta yi murmushi. Ita kuma ta miƙe ta haye sallaya ta shiga nafila da addu'o'in tsari wa 'ya'yanta, da fatan Allah ya saka albarka a wannan haɗin, ya kuma kawo sauƙi a duk wata fitina da ke tafe da haɗin. Har kusan ƙarfe 11 na dare ya nufi bayan gida, wato wajen sirrin da kuma wajen da suka ɓuyan 'yan jagaliyansu. Taj da ke tsaye ƙiƙam ne ya yi gaggawar duƙar da ƙafarsa kamar yacce ya saba, sannan ya miƙe bayan ya ba shi dama. Zama ya yi saman kujera yana duban Taj. Hakan ya sa Taj ɗin zaunawa yana fuskantarsa. A tausashe ya ce, "Dangane da Ishaq haka ne, aiki aka ba shi, kuma yana da bidiyos da yawa da hotuna da voice note waɗanda na yi mamakin dalilin da ya sa bai ba mutanen da suka saka shi aikin ba har aka yi naɗin sarauta. Kuma duk irin yacce ka ture shi a jikinka don ka ga iya gudun ruwansa bai fallasa ba, amma ni dai na gaza haƙuri, sai da na bugar da cikin shi sosai na kwaso komai. Ga su nan kai nake jira na ƙona su." Yusuf ya yi murmushi yana kallon Taj ya ce, "Ya canza nufinsa a kaina ne, shi ya sa ya kasa yaɗa abubuwan da ya ɗauka. Zan ƙara ba shi wata jarrabawar, idan ya cinye zan yafe masa, don rayuwa ba zai yiwu mutum ya ce shi da kowa yana rikici ba, kuma idan ka ce za ka kasance mai riƙo, wata rana ko da kanka ba za ka yarda ba. Allah shi kyauta." Taj ya amsa da amin sannan ya ɗora da faɗin, "Mutanen nan su biyu ne kawai suka fito da sa, ɗan daudun nan da Ɗayar matar, mahaifiyar Madam na ciki. Na kamo ɗan daudun har yanzu barci yake yi, don na masa allura ne. Yusuf ya kalle shi da ɗan yanayin mamaki ya ce, "Are you sure tana ciki?" Taj ya tabbatar masa hakan ya sa ya yi murmushi ya miƙe yana faɗin, "Ɗan firgita shi don ina so daga an tambaye shi ya kai ku wajen bokayen matar please." Murmushi shi ma Taj ya yi yana shafa sabuwar askar da ya siyo, shi fa sai ya yi masa yanka don ubansa, don ya gane meye damuwar da ta saka shi saka hijabi. Tun da ya shigo falon ƙaurin abubuwan da suka turara ke yi masa maraba, duk da an sa turaren wuta akwai ƙaurin abin. Ɗakinsa ya wuce direct ya shige bayi, ya buɗe wata loka ya ciro haɗe-haɗen wajen ba, ya haɗa ya yi wanka, ya ɗauro alwala ya fito ya haye sallaya. Aƙalla ya kai ƙarfe 2 na dare ya sauka daga saman sallayar, ya nufi ɗakin nata hankali kwance, ya je ya kama abin buɗewa, ya buɗe sannan ya kai hannunsa wajen kunna fitila ya kunna, hakan ya sa ɗakin ya gauraye da haske, a lokacin da mahaifiyar Amna ke ƙoƙarin sake haɗa wani garwashin da boka ya ce su yi tsakiyar dare, su turara a kowane saƙo da lungun babban falon gidan, hakan zai sa ya shaƙi warin ko da ba ya so, idan har ya shaƙa an gama, shi zai neme ta da kansa ko a gaban waye. A tsorace ta saki kaskon a lokacin da ta juyo da sauri ganin haske ya gama ɗakin, shi ma sai ya yi alamun ya yi mamakin ganinta ɗin, nan ya ɗan juya yana faɗin, shi ma sai da ya yi alamu ya yi mamakin ganinta a irin wannan lokacin, don haka ya juya da ɗan saurin magana ya furta, "Ya salam, I'm sorry," sai kuma ya fice da sauri yana rufo musu ƙofar. Rikicewa ta ƙarshen tashin hankali sun shiga a wannan lokacin, daga ita har uwar sai suka manta abin da suka so yi, suka shiga kai-kawo da tunanin hanyar fita, don a lokacin mahaifiyar ta nuna za ta tafi, da ƙyar suka gane lokaci ya ja, komai bala'insu da isarsu ba su isa su fita a wannan lokacin daga fada ba, a dole suka nemi waje suka yi tsuru-tsuru, kwanan zaune, don jira suke yi kiran sallar asubahi ta samu ta fice a gidan. Sai ma suka kasa gane abin da ya zo nema. Ƙarshe uwar ta rinƙa nuna ai kawai kar su ɗaga hankalinsu, ta yiwu aikin boka tuni ya ci, ya kawo kansa da kansa ne. Sai dai tsoro ya hana su ƙarasa turare-turaren nasu da kuma kasa samun baccin kirki har asubahi ta yi. Suka rinƙa dako har aka fara fita masallaci, sannan ta samu ta yi wuf ta fice a gidan. Tun da aka yi sallar asubahi ma ta zaunar da ita a bakin gado, tana fuskantar ta ta shiga labarta mata asalin wace ce ita, wane ne ba a duniyarta a da, abin da ya faru da su, irin fitintunun da ta rinƙa gani tun daga 'yan uwanta har zuwa dangin mijinta da wasu mutanen. Har zuwa yanzu, ire-iren abin da ta gani na canji wanda ya fi rikita mata lissafi, don a yanzu ana so a cakula ta, a da tana bambance wanda ke son ta da wanda ba ya son ta, amma a yanzu duk an haɗe mata tunani, ba ta gane komai ƙarara, sai dai ta bi da kallo. To masu saurare, bari mu dakata.